الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a tashan nan tamu mai albarka, tashan Gaskiya TV, inda muke kawo muku shirin Larabci a sawwaƙe. Yau kuma za mu zo mu ci gaba da karatu. To, a wancan sati mun kasance muna karatun alwihda arrabi'a, wato wihda ta huɗu, unit 4, inda muke karatun batun alhayatul yawmiyya, rayuwar mutum na yau da kullum da ake yi. To, mun karanci, ya sunan shi, ababen da ke ciki, mun karanci hira-hiran da ke ciki. To, yau za mu zo mu ci gaba da ainihin tamrinat ko wani exercises wadda suke biyowa a bayan wannan, ya sunan shi, wannan karatu. To, abu ne kuma mai tsawon gaske, suna da yawa gaske, domin saboda yadda za a yi mutum ya zamo an jarrabe shi ta hanya daban-daban daban, yadda zai iya gano kalmomi, ya haddace su, ya iya rubuta su, kuma ya gane abin da ake nufi da su, ya san ma'anoninsu, har shi ma ya iya ko ita ma ta iya tana amfani da shi cikin hiranta yau da kullum a cikin yaren Larabci. Allah sa mu dace baki ɗaya. To, ina jin a gurguje za mu je abin nan, tamrinat na farko ko at-tadrib na farko, shine inda malam yake ba mu a cikin littafi, yake cewa at-tadribu thalith, at-tadribu thalith, ya ce: tabadal su'ala wal jawaba ma'a zamilik kama fil mithalain. Tabadal su'ala wal jawaba ma'a zamilik kama fil mithalain. Malam ya ce wai ka yi musanyar tambaya da amsa tare da ɗan uwanka ko abokin karatunka ko abokin karatunki ko ‘yar na karatu, ku yi ainihin musanyar tambaya da amsa tsakaninku kamar yadda aka bayi a cikin misalai guda biyu da aka ba mu. Ga an ba mu misalai guda biyu. Ga misalin farko yana cewa: ma za taf'alu? Sai jawabi sai ya ce: aqra'ul Qur'an. Sai aka kawo maka hoton mutum yana karatun Alkur'ani, namiji. Sa'annan kuma a nan kuma misali na biyu aka ce: ma za taf'alina? Ma za taf'alina? Sai jawabi ya ce: aqra'ul Qur'an. Aka kawo miki hoto ko aka kawo maka hoto na mace, wato ma za taf'alina? Aqra'ul Qur'an. Ai muna fahimta, wannan shine misalan. Abin da ya kamata mu lura ne, an kawo bambanci tsakanin, akwai bambanci a wurin fi'il mudari, fi'ili mudari, wato present continuous tense. In ya faru a cikin Larabci yana da bambanci a wurin mace da namiji, akwai gender ciki. Ba kamar Turanci ba ne wanda a cikin, ya sunan shi, verbs ko tenses ba gender. Amma nan ga akwai gender in dai fi'il mudari ne, fi'il mudari, fi'ili in ya zamo continuous ko kuwa future tense, ana mai akwai bambanci tsakanin na mace da kuma na namiji. Ai muna fahimta. Sai sa malam da ya ce muna ma za taf'alu, ma za taf'al, in namiji zaka tambaya yana yin wani abu, kana so ka tambaye shi me yake yi, ma za taf'al, me kake yi? Ma za taf'al, me kake yi ya kai wani, me kake yi? Sai ya ce maka aqra'ul Qur'an, ina karatun Alqur'ani. Aqra'ul Qur'an, ina karatun Alqur'ani. In mace ce baka ce mata ma za taf'al, ka ce mata ma za taf'alin, ma za taf'alin, ma za taf'alina ya Salma? Salma, me kike yi? Sai ta ce maka ina karatun Alqur'ani. Ai muna fahimta. To, irin misalan da malam ya ba mu kenan a cikin littafi. Sai sa abin da nake so mu karanci a nan, gashi nan ya ba mu wani yana share daki, sai ya zana muna yaknusu al-ghurfa, yaknusu al-ghurfa, yana share daki, yana tsabtace daki. Ai muna fahimta, yaknusu al-ghurfa. To, yanzu ya mu za mu yi in za mu yi musanyar tambaya da amsa? Sai ni in tambaye ka, madha taf'alu ya Umar? Madha taf'alu ya Umar? Shi Umar ya ce mini me? Aknusul ghurfa, aknusul ghurfa. Madha taf'alu ya Umar? Madha taf'alu ya Umar? Aknusul ghurfa, aknusul ghurfa. Mun gane. Ga na biyu, Tushahidu at-tilfaz. Ga tushahid, ga at-tilfaz. Tushahid ai tana kallo ko kana kallo. At-tilfaz kuma shine television, television. Tushahidu at-tilfaz. Sai sa tunda mace ce, ya za mu tambaya? Madha taf'alina ya Zainab? Madha taf'alin ya Zainab? Kaka ce madha taf'alu don mace ce. Madha taf'alin, abin ga verb nan present continuous. Madha taf'alina ya Zainab? Me kike yi ya ke Zainab? She Zainab ta ce maka ko ta ce miki ushahidu tilfaz. Wurin ba da jawabi nan ba bambanci. Ushahidu tilfaz, ina kallon television. Ushahidu tilfaz, ina kallon television. Na uku, yaqra'u sahifa. Namiji ne. Yaqra'u sahifa, yana karanta jarida, yana karanta newspaper. Mun gane ko? As-sahifa, yana karanta newspaper, yana karanta jarida. To wani tambaya za ka yi kuma namiji ne, ya za ka tambaye shi? Kana son ka tambaye shi, wani me kake yi? Shi ma ya baka jawabin cewa ina karanta jarida. Me za ka faɗa masa? Sai ka ce masa madha taf'alu ya Ridwan? Madha taf'alu ya Ridwan? Madha taf'alu ya Ridwan? Shi Ridwan ya ce maka me? Aqra, aqra'u as-sahifa, aqra'u as-sahifa, aqra'u as-sahifa, ina karanta jarida. I'm reading a newspaper. Mun gane ko? Aqra'u as-sahifa. In ba newspaper ba ne, yana karanta wani littafi ne na daban. Aqra'u al-kitab, ina karanta littafi. Eh, aha, ina karanta littafi. Aqra'u as-sahifa, ina karanta jarida. Masha Allah. Na maybe shine yakwi almalabis. Yakwi almalabis, yana goge kaya, yana abin nan, yana goge tufafi, yana ironing kenan, yana goge kayan da zai sa. Muna fahimta? To yana goge kaya, me zaka faɗi? Ya zaka tambaye shi? Madha taf'alu ya Zakariya? Madha taf'alu ya Zakariya? Namiji ne. Madha taf'alu ya Zakariya? Shi Zakariya ce maka akwi, akwi malabis, akwi almalabis, akwi almalabis, ina goge kaya. Ai muna fahimta. Taghsilu al-atbaq, taghsilu al-atbaq, tana wanke. Al-atbaq kuma shine plates ko kayan abin nan, plate na cin abinci, tana wanke su. Mace ce. To wani irin tambaya zaka mata? Wani irin tambaya zaka mata? Madha taf'alina ya Hawa? Madha taf'alin ya Hawa? Madha taf'alin ya Hawa? Shi yasa abin da nake son ku lura cikin karatun, kullun ki lura ko ka lura, in zaka yi tambayan nan, in verb da zaka use, fi'il wanda zaka yi amfani da shi, in abin nan, in mudari' ne kuma zaka yi amfani da shi mamace, she ka kara ƙarshen wannan fi'ili, she ka kara ya da nun, ya da nun. Taf'al she da taf'alin, taqra ya ce taqra'in, tajlis ya ce tajlisin, taktub she ka ce taktubin. Mun gane ko? Madha taf'alin ya Hawa? Hawa, me kike yi? She Hawa ta ce mana aghsilu al-atbaq, aghsilu al-atbaq, ina wanke plates. To ga wanda ma ɗazu nake faɗa, ashe ya biyo mu. Yaqra'u, sannan da alkitab, yana karanta, yana karatu abin nan, littafi. Sai ka tambaye shi, a kana iya tambayansa, madha taf'alu ya Idris? Madha taf'alu ya Idris? Me kake yi, me kake aikatawa ya kai Idris? Sai Idris ya ce maka aqra'ul kitab, aqra'ul kitab, ina karanta littafi. Aqra'ul kitab, ina karanta littafi. Sai sa kaka manta, in muka yi, ya sunan shi, wannan ƙarshen wannan karatu, abin da zaka ɗauki ne bambanci tsakanin fi'ili mudari'i wanda ake ba namiji, sannan da tsakanin wanda ake ba mace. In kalman nan, abin da harafin da ke ƙarshen kalman, wannan harafi sai ka mai da wannan harafin kasira. Wannan harafi, wannan letter da ke ƙarshe, shi ka mai da shi kasira, ka kara mai ya da nun, wato ya zama na mata kenan. Kamar da na yi misali, tashrabu ce tashrabina, tahmilu ce tahmilina, tanamu kana bacci, tanamina kina bacci. Hal tanamina ya Ya Zainab, ya ke Zainab, kina bacci, kina samun bacci? Hal tanamin, kina bacci ne? Amma mace, namiji ne, baka ce mai hal tanamin, ka ce hal tanamu ya Umar. Ai muna fahimta, hal tanamu ya Umar. Yanda ya kamata mu yi kenan, ka gane wanga bambanci. Amma wurin ba da amsa, abinda namiji zai gaya maka, shi mace za ta gaya maka, ba bambanci, domin saboda lokaci ya zamo abinda ake kira abin nan damirul mutakallim, ya zamo first person abin nan ne pronouns za a use, shi yasa wannan abu bai bambanta a cikin yaren Larabci. Allah sa mu dace baki ɗaya. In kun gane karatun, za mu ci gaba mu je safha mai bi. Za mu ci gaba mu je safha mai bi, inda malam ke ce muna wannan za mu tuma mu je hatta at-tadrib al bari mu je ma at-tadribul awwal. Za mu koma baya mu je mu yi at-tadribul awwal. At-tadribul awwal, malam na ce muna tabadal su'ala wal jawaba ma'a zamilik kama fil mithal, domin ire-iren su ne, sai za ina son mu gaggama da irin wannan ababa duka domin mu samu fahimta. Tabadal su'ala wal jawaba ma'a zamilik, kayi musanyar tambaya da amsa tsakaninka da abokin karatunka, kama fil misal, kamar yadda aka bamu a cikin misali. Sai ya baka misali, wai ka duba wannan misalin nan ka me ka iya ka dora kai ma naka tambayoyi kai. Ai muna fahimta. To ga misalin da malam ya bamu nan: mata tadhhabu ila al madrasa? Yaushe kake zuwa makaranta? Wani lokaci kake zuwa makaranta? Sai mai bada jawabi da cewa azhabu sa'ata sabi'a, azhabu as-sa'ata as-sabi'a, ina zuwa makaranta ƙarfe 7 na safe, ƙarfe 7 daidai na kai makaranta. Ai muna fahimta. To abinda malam ke so ya bamu labari a nan, misalin da yake so ya bamu kenan, sai ya bamu shi nashi hotuna, mu duba wannan hoto da abin da ya rubuta kai, mu ɗauki mu jayo ko mu fidda tambaya a ciki mu ba da amsa. In kai ka fidda tambaya, shi dan wanka ya ba da amsa, shi ma ya fidda tambaya, kai ma ka ba da amsa, ko ke ta fidda tambaya, ke ma ki bata amsa. A muna fahimta. Na farko malam na ce muna albait alwahida, الطبيب الثانية، المسجد الثالثة، المهندس الرابعة، الشقة الخامسة، العم السادسة، العم السادسة. Mun fahimci ko? Tayyib. Ga tambayan yanzu, ya zamu yi mu yi tambaya? An baka bait, aka baka alwahida, wato gida, sannan ƙarfe 1 na lokaci, gida kuma ƙarfe 1. Ya za ka faɗi shi kan irin wancan misali da aka ba mata tadhhabu ila almadrasa? Wanga kuma shi ka ce me? Mata, aha, haka ne, tadhhabu, sai me? Ilal bait. Masha Allah, ilal bait, domin yanzu ba madrasa ake yi ba, yanzu an kawo nan ga hoton bait ne, gida. Yasa mata tadhhabu ilal bait, wato kuna makaranta ne tare da wani, ko kuna wurin aiki tare da wani, ko kuna wani wuri daban, sai lokaci kana tambayan me shi, ko kana tambayan me shi wani lokaci zaka tafi gida, wani lokaci zaka koma gida. Muna fahimta. Mata tadhhabu ila albayt, mata tadhhabu ila albayt. To yanzu shi kuma zai baka jawabi, na je gida ƙarfe 1. Me zai ce muna? Azhabu sa'ata alwahida, azhabu sa'ata alwahida, azhabu as-sa'ata alwahida, na tafi gida as-sa'ata alwahida, ƙarfe 1. Ai muna fahimta, nan zan tafi gida ƙarfe 1. Misali na farko kenan. Ga at-tabib kuma athaniya. At-tabib shine likita, doctor mai jinya. Muna fahimta. Athaniya wato ƙarfe 2 na agogo. At-tabib yana cewa wani irin tambaya zaka yi? Wani irin tambaya zaka yi? Mata tadhhabu, mata tadhhabu ila at-tabib, mata tadhhabu ila at-tabib. Yaushe zaka tafi wurin likitan nan? Yaushe zaka tafi wurin likitan nan? Yaushe? Sai ka bada jawabi ka ce me? Athaniya. Ka ce me? Faɗi mu ji. Azhabu, masha Allah, azhabu sa'ata athaniya, azhabu sa'ata athaniya. Na tafi ƙarfe 2, in an buga ƙarfe 2 zan tafi wurin likitan. Masha Allah. Ga almasjid, me za ka ce? Mata tadhhabu ilal masjid. Yaushe kake tafiya masallaci? Yaushe kake zuwa masallaci? Muna fahimta ko? Yaushe zaka tafi ina? Masallaci. Sai ya ce azhabu as-sa'ata thalitha, Adhhabu sa'ata thalitha, na tafi masallaci ƙarfe nawa? Ƙarfe 3. Ƙarfe 3 zan tafi masallaci. Almuhandis. Almuhandis kuma shine injiniya, kamar yadda muka gabata cikin karatuttuka mu. Muhandis, muhandis, mu gane ko? Muhandis. Tayyib, almuhandis injiniya. Arrabi'a, ƙarfe 4 na marece, ko ce ƙarfe 4 ne. Mata tadhhabu ila almuhandis? Mata tadhhabu ila almuhandis? Yaushe zaka tafi wurin muhandis? Yaushe zaka tafi wurin mai abin nan, wurin injiniyan nan? Sai ya ce ka ce azhabu sa'ata rabi'a, azhabu sa'ata rabi'a, zan tafi ƙarfe 4. Mun gane? Sa'annan ashuqqa, ashuqqa flat kenan. Mata tadhhabu ila shuqqa? Mata tadhhabu ila shuqqa? Yaushe zaka tafi wannan flatin nan? Azhabu sa'ata al-khamisa, azhabu sa'ata al-khamisa, zan tafi ƙarfe 5. Na ƙarshe a cikin wannan layi shine al'am, dan uwan uba, dan uwan uba, baffanka. Mata tadhhabu ila al'am? Mata tadhhabu ila al'am? Yaushe zaka tafi wurin amminka? Sai ka ce azhabu sa'ata sadisa, zan tafi, don ya ce muna asadisa ƙarfe 6, sai ka ce zan tafi ƙarfe 6. To kaga ga shi kuma duka ya ba mu agogo, yana nuna irin wannan lokutan da ya rubuta a ƙarƙashin kowane hoto. Ai muna fahimta ko? Ya kawo wannan lokuta wannan ya kamata ka duba ka abin nan, kai ma kana iya daga wurin kake gane lokaci kenan. An fara gane lokaci ana tafiya. As-sa'atu al-wahida, as-sa'atu ath-thaniya, as-sa'atu ath-thalitha, as-sa'atu ar-rabi'a, as-sa'atu al-khamisa, as-sa'atu as-sadisa, as-sa'atu as-sabi'a, as-sa'atu ath-thamina, as-sa'atu at-tasi'a, as-sa'atu al-ashira, as-sa'atu al-hadiyata ashar, as-sa'atu ath-thaniyata ashar. Ai mun gane ko? Ƙarfe abin nan, awowi kenan na agogo da ake faɗan su a cikin me, a cikin Larabci. Allah sa mu dace. Ina jin mun je hutun takaitaccen lokaci, bayan mun dawo za mu ci gaba da ainihin wanga tadribatin da muke fama da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سأرجع حالا. سأرجع حالا.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East a kan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090 ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
مرحبا بعودتك. مرحبا بعودتك.
Barkamu da dawowa wannan lokaci mai albarka. Za mu ci gaba da ainihin karatun tadribat da muke yi na alwihdar rabi'a, inda ya yi zance game da alhayatul yawmiyya, rayuwar yau da kullum. To za mu je at-tadribu thani, at-tadribu thani, za mu je at-tadribu thani. Tayyib. Malam har yanzu yana ce muna tabadali su'ala wal jawaba ma'a zamilik kama fil mithal. Yi musanyan tambaya da amsa tsakaninka da tsakanin abokin karatunka kamar yadda yake cikin abin nan, misalin nan. Almithal na farko ya ce muna aina tusalli al-fajr, aina tusalli al-fajr, ina kake sallar asbahi, ina kake sallar alfijiri, ina kake sallar alfijiri? Sai jawabi ya zo ya ce usalli al-fajr fil masjid, usalli al-fajr fil masjid, ina sallan alfijiri a masallaci, a masallaci nake sallah. To ga misali, ga hoto ya ba mu da yake son mu abin nan Ya kawo mana hoton nan, yana son ko kuwa hotunan nan yana son mu yi magana a kansu. Yaqra'ul qur'ana, sannan ya ce al-musalla. Yaqra'ul qur'ana, sannan ya ce al-musalla. Sai ka ce aina taqra'ul qur'an? Aina taqra'ul qur'an? Aina taqra'ul qur'an? Ina kake karatun alqur'ani? Sai ka ce aqra'ul qur'ana fil musalla. Aqra'ul qur'ana fil musalla. Ina karatun alqur'ani ne a cikin mai wurin sallah. Ina karatun alqur'ani a wanda muka keɓe muke sallah. Aqra'ul qur'ana fil musalla. Muna fahimta. Yushahidu tilfaz. Yushahidu tilfaz, sannan al-ghurfa. Yana kallon talabishin kuma ɗaki. Sai ka ce aina tushahidu tilfaz? Aina tushahidu tilfaz? Ina kake kallon talabishin? Yace ushahidu tilfaza fil ghurfa. Ushahidu tilfaza fil ghurfa. Ina kallon talabishin ne a ɗaki. Yatawadda alhammam. Yatawadda ga alhammam. Aina tatawadda? Aina tatawadda? Ina kake alwala? Ina kake alwala? Sai ya ce atawadda'u fil hammam. Atawadda'u fil hammam. Ina alwala ne a ina? A abin nan, a kara. Tayyib. Yaghsilu al-atbaq. Yaghsilu al-atbaq. Yana wanke plates. Yana wanke plates namiji. Al-matbakh madafa. Sai ka ce aina taghsilu al-atbaq? Aina taghsilu al-atbaq? Ina kake wanke plate, platin cin abinci? Sai ya ce aghsilu al-atbaqa fil matbakh. Ina wanke su ne a madafa, a kitchen. Al-matbakh kitchen. Muna fahimta. Yanam, sannan ghurfatun nawm. Yana bacci, ghurfatun nawm kuma ɗakin kwana. Aina tanam? Aina tanam? Tambayan ya zo, aina tanam? Ina kake bacci? Aina tanam? Ina kake bacci? Sai ya ce anamu fi ghurfatin nawm. Anamu fi ghurfatin nawm. Ina bacci ne a ɗakin me? A ɗakin kwana, wato bedroom. Bedroom. Yaghsilu al-malabis al-hammam. Yaghsilu al-malabis al-hammam. Yana wanke kaya, yana wanke tufafi, sannan kuma a cikin kara. Sai shi yasa ka ce me? Aina taghsilu al-malabis? Aina taghsilu al-malabis? Ina kake wanke kaya? Ina kake wanke kayanka ko kaya? Sai ya ce aghsilu al-malabisa fil hammam. Ina wanke kaya a ina? A kara. To wanga abin da muke faɗan ga duka ya je ya dace muna ɗaukan damirin tun ɗazu wanda muka soma, mun ɗauko damirin namiji ne kawai muke magana. Kuma wannan fi'ilin nan da muke tambayan nan fi'il ne mudari', sai yasa bari mu juya shi mana mu mai da shi na mata, ko za ku iya cikin ikon Allah. Domin farkon karatun da muka yi kenan, in za mu juya muna ba mace ya za a yi shi? Mata tadhhabu ila al-madrasa, yaushe kake zuwa makaranta? In mace ce me zaka ce mata? Mata tadhhabina, mata tadhhabina ila al-madrasa, yaushe kike zuwa makaranta ko yaushe zaki je makaranta? Muna fahimta. Shi ta ce azhabu sa'ata sabi'a. Mata tadhhabina ila al-bait? Mata tadhhabina ila al-muhandis? Mata tadhhabina ila at-tabib? Mata tadhhabina ila al-masjid? Wannan ababa duka haka ya kamata ka juya shi ka faɗa in mace kake tambaya. In kuma ya sunan shi, mutanen ga kuma a tadribu thani shi ma da ya zo, in za ka juya ka ba mace, mata taqra'ina al-Qur'an? Aina la aina taqra'ina al-Qur'an? Aina tusallina al-fajr? Aina tushahidina at-tilfaz? Aina tushahidina at-tilfaz? Aina tatawadda'in? Aina tatawadda'in? Aina taghsilina al-malabis? Aina taghsilina al-malabis? Aina tanamin? Aina tanamin? Ina kike bacci? Aina taghsilina al-atbaq? Ina kike wanke plate? Duka kuma amsa zai zo ne kamar yadda namijin ya faɗa, haka kai kuma zaka, haka mace kuma za ta faɗa. Shi wurin amsan nan babu bambanci kamar yadda muke faɗi muna karrarawa. Allah ya sa mu dace. Akwai naku exercises da za mu bar muku, to amma yanzu dai a bar mu ta tafiya sannu a hankali tukuna.
Muna kallon abin da zai faru insha Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu je at-tadrib al-khamis, at-tadrib al-khamis. A cikin at-tadribu thalith nan akwai abin nan, akwai wani abin da ya zo: hati jumalan kama fil mithal. Ka kawo jumloli, ka kawo jumloli. Yana gwada maka yadda ake construct sentences. Yana so ya practice ka, ya coaching ka kan da zaka ta construct simple Arabic sentences, yadda mutum zai iya ya ta rakkaba jumal wanda suke ba wasu masu nauyi ba, ba masu wuya ba. Muna fahimta ko? Sai baka misali, yake cewa astayqidhu mubakkiran, astayqidhu mubakkiran, ina farkawa da sauri, ina farkawa da wuri, da wuri nake farkawa. Muna fahimta? Tayyib. Mubakkiran, kaga ya kawo muna agogo wurin, ya sa agogon nan ƙarfe nawa kenan? Ya sa ƙarfe 5, ƙarfe 5. Sannan astayqidhu mutaakhiran, mutaakhiran kuma sai kawo ƙarfe 10. Ƙarfe 10 kake farkawa bacci. Kaga kana tashi a jinkirce kenan, kai jinkiri sosai. Muna fahimta? To shine yake so ya kawo maka sauran lokuta guda uku kasa: as-sa'atu as-sabi'a, as-sa'atu al-khamisa, as-sa'atu ar-rabi'a. Yana son kai ma ka construct wani simple sentences wanda zaka saka wanga ababa ciki. Sai zaka ce astayqidhu mubakkiran, astayqidhu mutaakhiran. Astayqidhu mubakkiran, ina farkawa da wuri. Astayqidhu mutaakhiran, ina farkawa a jinkirce, ina late. To a sa'ata sabi'a mai zaka ce? Astayqidhu sa'ata sabi'a, astayqidhu sa'ata sabi'a, ina farkawa ƙarfe 7, ƙarfe 7. Astayqidhu sa'ata al-khamisa, ina farkawa ƙarfe 5. Astayqidhu sa'ata ar-rabi'a, ina farkawa ƙarfe 4 na safe. Ai muna fahimta? Wannan shi very simple. Wanga ababa ya kamata kuna da abin nan, ya sunan shi, exercise books da ke gaban ku, kuna rubutawa, kuna rubutawa sannan a hankali yadda za ku yi muna ana bibiyan mu. Allah sa mu dace. Kuma na riga na gabatar a cikin wasu episodes na karatu, wasu halakat da suka wuce, cewa wannan littafi in kaga samun shi zai maka wuya ko zai miki wuya, ku je kan Google, ku je Google search, wannan search engine nan ko wani search engine da kake da shi, ka buga al-arabiyyatu bayna yadayk, al-arabiyyatu bayna yadayk al-juz'u al-awwal. Zaka samu wannan littafi na wurin over 400 pages, wurin safa ya fi 400. Zaka samu ka download, kana bibiyan mu da karatun, ya fi zaka ci amfani sosai insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ai mun gane. To wanda kuma zai iya abin nan, wanda kuma zai iya samun littafin daga ƙasar Saudiya, in kana da dan uwa ko kana da wani da yake almajiri ne wurin, ko ya abin nan, ko ina ya je wurin sai da littattafai, akwai su ana sayarwa, mutawaffira, suna nan ana sayarwa, za a sayo a kawo maka. Suna nan juzu'i har ya kai wurin takwas ko wani abu mai kama da haka. Muna fahimta? To littafi ne mai yawan amfani, Allah sa albarka. At-tadribur rabi', at-tadribur rabi' ga at-tadribur rabi' ga ainihin tadrib kuma na huɗu. Malam na cewa akmilil hiwar, akmilil hiwar. Hira ake yi tsakanin wani da wani. To shi ya baka amsoshi, ya baka amsoshi, yana so kai ka kawo tambayoyin, wato sai ka cika abin nan firan kenan, ko ba haka nan ba? Astayqidhu inda al-fajr, astayqidhu inda al-fajr, ina farkawa dab da sallan alfijiri, ina farkawa dab da alfijiri. To in mutum na farkawa dab da alfijiri, wani tambaya in mutum ya baka amsan cewa ina farkawa dab da alfijiri, kai wani tambaya kenan ka masa a larabci? Wani kalma za ka yi, wani kalmar, wace kalmar tambaya za ka yi amfani da ita a wannan wurin? Sai ka ce mata. Kalmar mata ita za ka yi amfani da ita. Mata tastayqiz, mata tastayqiz, yaushe kake farkawa daga bacci? Mata tastayqiz, yaushe kake farkawa daga bacci? Muna fahimta? Namiji kenan. Mace, mata tastayqizin, mata tastayqizin, yaushe kike farkawa daga bacci? Mata tastayqizin, mata tastayqiz. Sai jawabi ya zo ɗaya da namiji da mace duka ɗaya. Astayqidhu inda al-fajr, astayqidhu inda al-fajr, ina farkawa dab da sallar Asubahi. Masha Allah. Sa'annan usalli al-fajr fil masjid, ina sallan alfijiri a masallaci. To wani tambaya kenan za ka yi? Kana tambayin shi aina tusalli al-fajr, aina tusalli al-fajr, ina kake sallar alfijiri, ina kake sallar alfijiri? Sai jawabi ya zo maka usalli al-fajr fil masjid. In mace ce, aina tusallina al-fajr, aina tusallina al-fajr, ina kike sallar alfijiri? Sai ta ce maka usalli, har yau usalli al-fajr fil masjid ko fil musalla ko abin nan inda ya kamata. Tayyib, la anamu ba'da al-fajr, la anamu ba'da al-fajr. A'a, ha, bana bacci bayan sallar asuba. A'a, bana bacci bayan sallar asuba, ban kwana bayan sallar asuba, ban yi. Muna fahimta? To wani tambaya kenan ka yi mai ko ka masa ko ka mata? Muna fahimta? Ka ce hal, kalmar hal za ka yi amfani da shi. Hal tanamu ba'da al-fajr, hal tanamu ba'da al-fajr, shin kana kwanciyar bacci bayan sallah asuba? Sai ya zo ya ce maka la, bana yi. Ko ka ce mata hal tanamina, hal tanamina ba'da al-fajr, shin kina bacci bayan sallar asubahi, shin kina bacci bayan sallar asubahi? Sai ta ce maka la, bana bacci bayan sallar asubahi. Allah sa mu dace. To sai kuma ka je nan kana cewa za ka yi tambaya. Malam ya baka kalmar tambaya, yana tambaya madha, wato yana so ka yi tambaya. To ka yi tambaya, ka yi amfani da madha kan irin wanga fira da ake tafiya. In mun koma kuma karatun da muka karanta wancan sati, da ya tambaye shi kana kwanciyan bacci bayan sallar asubahi, ya ce a'a, ba na yi. Ya tambaye shi to me kake yi in baka yi baccin ba, baccin da baka yi me kake yi? Sai ya ce masa, ya ba shi jawabi, ko baka nan ba? To malam na so ka kawo irin wannan tambaya ne. Sai ya ce madha taf'alu ba'da al-fajr, madha taf'alu ba'da al-fajr. In mace ce, she mu koma ɗazu tambayar da muke yi, madha taf'alina ba'da al-fajr, me kike yi bayan asubahi ko me kake yi? Sai ya ce aqra'ul qur'an, ko ta ce aqra'ul qur'an. Ai muna fahimta. Wa mata tadhhabu ila al-madrasa, wa mata tadhhabu, me zaka cika? Ka ce ila al-madrasa. Wa mata tadhhabu ila al-madrasa. Dole wannan kalmar na adh-dhahab transitive verb ne, yana ta'adi da ila. Muna fahimta? Tadhhabu, tadhhabu, shi ka kawo ila, shi za kan wani ya je zana muna ko ya je ya kawo muna wa mata tadhhabu al-madrasa, la, wa mata tadhhabu ila al-madrasa, mata tadhhabu ila al-madrasa, yaushe kake zuwa makaranta? In mace ce ka tambaye ta mata tadhhabina ila al-madrasa, sai ta ce adhhabu as-sa'ata as-sabi'a, ina zuwa makaranta ƙarfe 7. Sa'annan na ƙarshe a wannan layi shine abin nan, shine abin da yake ce muna, shi ya kawo muna amsa, yake cewa la azhabu bis sayyara, azhabu bis sayyara, ina tafiya makaranta ne da mota, motar mu ta gida wadda ke gida ita ke tafiya da ni makaranta, da ita nike zuwa makaranta. To wani tambaya aka masa yake faɗin wannan? Ce hal tadhhabu bil hafila, hal tadhhabu bil hafila, hal tadhhabina bil hafila. Na sai yanzu kun san bambancin abu biyun da na karanto nan. Hal tadhhabu bil hafila, hal tadhhabina bil hafila. Na biyun ga ya ma'anan shi, wato da wa kake? Da mace, masha Allah. Aha, wancan kuma da namiji, haka ne. La azhabu bis sayyara, ina zuwa ne da mota, mota ta gida. Allah ya sa mu dace. Bayan wannan jama'a duka muna yi, mun zo mu baku naku abin nan amalul manzil kamar yadda nake faɗa. Bayan wannan a gurguje, a gurguje, at-tadribul khamis, tabadal su'ala wal jawab ma'a zamilik. Domin yawan yawan hira shi ke kawo sanin kalmomi da irin yadda mutum ke yi express kanshi, irin yadda mutum ke iya ya ba da tabirin kansa, abin da yake so ya faɗa a abin nan cikin abin da ke zuciyarsa yake so ya faɗa, ya iya faɗe shi cikin larabci. Ai muna fahimta. Sai sa malam ke yawan kawo muna irin wannan tadribat na mu yi musanyar abin nan tambayoyi da amsoshi tsakanin mu da ɗan uwa, don abin ya zauna muna sosai. Usallil juma'ata fil masjid al-kabir, usalli juma'ata fil masjid al-kabir.
Ina sallan Juma'a a ina? A babban masallaci. Sai ce aina tusallil juma'a? Tambayan kenan. Aina tusallil juma'a? Ni ina sallan Juma'a a babban masallaci, kai ina kake sallan Juma'a? Ya ce usallil juma'ata fi masjidi Bilal. Misali na biyu, usallil juma'ata fi masjidi Bilal. Aina tusallil juma'a? Kai ma ina kake sallan Juma'a? Sai sa sai mala ya ce muna baina qausain, a cikin brackets ya kawo muna yadhkuru kullu talibin almasjid alladhi yusalli fihi aljum'a. Yadhkuru kullu talibin almasjid alladhi yusalli fihi aljum'a. Kowane almajiri ko kowa da ke tare da kai ko take tare da ke, kowa ya ambaci sunan masallacin da yake sallar Juma'a. Kowa ya ambaci sunan masallacin da yake sallar mai Juma'a. Ai muna fahimta. Aina tusallil juma'a? Aina tusallil juma'a? Ina kake ainihin sallar Juma'a? Sai ka ba da jawabi. Amma an min nuni cewa lokaci ya riga ya gabato. In Allah da mun tsaya da karatun yau a wannan a nan. Ku rinka bibiyan mu, kuna kuma ba mu gudunmawar taimakawa, ku bar mu ji alamar kuna tare da mu ta hanyar aiko muna sakonninku ta wannan nambar WhatsApp ɗinmu da kuke ganin shi a ƙarƙashin wannan shasha wagga screen baki ɗaya. Kuna aiko muna tambayoyinku, kuna ba mu ma ra'ayoyinku da kuke ganin za mu tafiyar da wannan abu, mu tafiyar da wannan karatu domin mu duka mu ci amfaninsa yadda ake so kuma ya kamata. Abinda muke gode muku kai kenan, kuma muna ƙara sa muku ƙwazo a kai. Allah sa mu dace, Allah ƙarfafa mu, Allah kuma ya ba mu ladansa, Allah ya sa abin nan ya sa mu samu ƙarfi da ainihin ya sunan shi lafiyar da za mu gudanar da wanga abu baki ɗaya. Kafin sabon lokaci mu sake haɗuwa da ku sabon sati, sai in ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. I just wanna spread love and peace.
Gaskiya TV, samar da inganci.